أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, da ya dasa ne ƙaddara wasa, amincewarsa, horewarsa, kawon wannan lokaci mai ɗimbin albarka da muke karatu cikin wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma lil atfal na Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz, wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa, Allah ya ji kansa da rahama, Ƙofar Gayan cikin karamar hukumar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Yau ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin Suratul Baqara. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango ƙarshen aya ta 53. Yau Laraba 29 ga watan Rajab, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1446. Za mu yi matashiya da farkon aya ta 54, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
To har yanzu Ubangiji Subhanahu wataala yana karanta mana ni'imomi da ya yi ma Banu Isra'ila. Mun ji Sati da ya wuce ya ba su littafi domin su shirya. To yau kuma nan zai karanta mana wani ta'anniti da suka yi, shine shirka, riƙon ɗan maraƙi daga tafiyan jagoransu wurin ganawa da Allah, shine Annabi Musa. Allah ya ce wa idh qala Musa liqaumihi, ka tuna lokacin da mutanen Annabi Musa suke cewa da shi. Kila mun gane, wa idh qala Musa liqaumihi, tuna lokacin da Annabi Musa ke cewa mutanansa, ya qaumi, ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum, ku ba kun zalunci kawunanku, ma'ana kun cuci kawunanku, kun rage kawunanku. Domin an ce az-zulmu shine an-naqsu, to kun takaita kanku. Takaita wannan ko ya zamo ƙarami ko ya zamo babba. Dan ya zamo wani aikin alheri ne baka kaki, to ka zalunci kanka ƙarami, domin da ka yi za ka samu lada. Idan kuma ka ɗauki haƙƙin Allah ne ka kai ma wani, to ka yi babban zalunci, ka zalunci kanka babban zalunci, domin aikinka ya ɓaci. Kuma in ka mutu baka tuba ba, ka shiga wuta, ba za ka fita ba. Kila mun gani. Isa Annabi Musa ya ce to ku kun zalunci kawunan bi ittihadikum al-ijla, da riƙon ku da kuka yi da ɗan maraƙi, ko riƙi ɗan sa ya zama Allahn ku. Kila mun gane wannan da kyau. Ɗan san ma wanda yake mutum mutumi, shi dai ba za a yanka ma a ci ba, shi kuma ba zai magana ba, kawai an yi butun butumi ne, shi kenan aka ce gashi Allah ne. Ku kuma saboda ɗumaucewa da rashin rabo, ka san rashin rabo ne kawai in ka kalli shirka. Algabta malam, abin da ya zo a idanka, wani abun ma kai ka nemo shi ba, kana sarrafa shi baya sarrafa ko kuma Allahnka. Kila mun gane wannan da kyau. Ka san sai dai rashin rabo, amma in fidira kawai za ta yi aiki, to wallahi ba ka bautan wani Allah, ba ka roƙon wani Allah, ba ka faɗi ka kira wani Allah, ba ka neman fatahi a wurin wani Allah kowaye shi. Saboda da ka kalle shi sai ka ga yana da wani naƙasu shi a karan kansa, shi ma kan shi bukatarsa ba ta biya ba. To faƙir shehu la yutsi, ba yi da shi bai baka. In kuma bukatan shi ta biya, to in ka zo ka kalli a danginsa akwai mabukata, bai ba su ba. Ko ba haka ba ne ba? A iyayensa haka. To amma da yake taɓata da ka ganta, to matuƙar fa Allah bai kaddara maka rabauta ba, to sai kaga kuma shine fa daidai. Kaga abun ma da wahala a ciki. Na je wancan santan namu na bakin sai, muna dawowa ni da Ismail Tela, kuma ga wani mutum shi kuma ba yana ta zuba hatsi a ramin tururuwa, kuma ta nan ne na ta zuba musu, an makalkala shi da tururuwa, ya zo ya ba su. Wani ya ba shi tsari, wani ya ba shi yadda yake so, ba yadda Allah yake so ba. In ma ciyarwa za ka yi, algafta malam, ba wanda ya kai mutum daraja.
To kaga a danginsa akwai mabukata, bai ba su ba, ya zo ba tururuwa. A makwabtansa haka, ya zo ba tururuwa. Kuma na san shi, ina gaya maka, ni na ga dama yana ta baya. Ashe 'yan banza sun kama shi, sun makala tunanin shi, ya bar Allah, ya raba kafa. Laƙan shi da Allah in an kira sallah, amma a wurin biyan buƙata ya riƙe wasun Allah. Kila mun gane wannan da kyau. Shi sa Allah ya ce to kun zalunci kawunan saboda rukun ɗansa ɗan maraƙi. Fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga Ubangijinku. Ba na ku tuba zuwa ga Ubangijinku. Faqtulu anfusakum, tuban shine ku kashe kawunanku. Zalikum khairul lakum, kisan kawunan ku shefi alheri gare ku, inda bari'ikum, a wurin Ubangijinku. Fataba alaikum, sai Allah ya karɓi tubanku. Innahu huwa tawwabur rahim, shi ya kasance mai karɓan tuba ne mai rahama. Shi yasa malam sai fassara kalmomi guda biyu. Na farko bari'ikum, ay khaliq, shine mahalicci. Kila mun gane, domin ar-rabbu mai halitta da kuma kulawa da mai da halitta da shine Allah. Uqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku. Liyaqtul bari'u minkumul mujrim, shine barrantaccen cikin ku ya kashe mujrimi, ma'ana wanda bai shirka ba to ya kashe wanda kuma yayin shirka. Kila mun gane wannan da kyau. Shi yasa kuka ga a nan a cikin tafsiri malai ya ce thumma abara Allah ta'ala fi sufat taubatu ala bani Isra'ila, sai Allah ya ba da labarin suffan tuban banu Isra'ila min ibadatil ijla, daga bautan dan maraki. Faqala, sai ya ce wa idh qala Musa liqaumihi, tuna lokacin da Annabi Musa yake cewa mutanansa, ya qaumi, ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum, ku ba kun zalunci kawunan, bittihadhikum al-ijla, da rukunku da kuka yi da ɗan maraki. Fatubu ila bariyikum, ai ila khaliqikum, ku tuba zuwa ga mahalicinku. Qala Ibnu Kathir, Ibnu Kathir ya ce wa fi qawli ha huna, a maganin shi a nan, ila bariyikum da ya ce zuwa ga Ubangijinku, tambe ala izmu jurmihim, fadakarwa ne akan girman laifinsu. Ila mun gane wannan da kyau. Kama ana faɗakar da su ne ba kun yi babban laifi ba, ku tuba zuwa ga Ubangijinku. Ai fa tubu ila allazi khalaqakum, ku tuba zuwa ga wanda ya halitta ku. Ila mun gano wannan da kyau. Wa qad abattum ma'ahu ghayruhu, ku ba kun bautata ma wani wani fa tare da shi, ma'ana kun nemi kun hada shi da wani fa. Kila mun fahimci wannan da kyau. Kun hada shi da wani wanda shi bai iya halittan ku ba, shi kuma da wanda ya halitta da wanda bai halitta ba ba ɗaya ba. Da za a gane wawancin sakarcin wanda ya kama wani Allah kenan, kowaye ko, saboda shi wani Allah baya halitta, bai yi halitta ba kuma ba zai yi ba. Kila mun gane wannan da kyau. Shi kuma Allah shi ne fadirar samawa ta wani ardu, shi ne ya ƙagi halittar samai da ƙasai, ya halitta sama, ya halitta ƙasa, ya halitta ruwa, ya halitta iska, ya halitta mala'iku, ya halitta mutane, ya halitta dabbobi, ya halitta ƙwari, ya halitta aljanu. Shi ko wanda aka halitta shi daidai da guda bai iya samarwa. Nan labina tad'una min dunillahi lan yakhliqu zibaba.
الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا به. بئس وإن يسلبوا ذباب شيء لا
Wa in yaslubu la La yasanqizunahu min dhufa at-talib wal matlub. Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillahi, wa'inda kuke bautata ma wanda ba Allah ba, lan ya khaliqu dhibaban. Allah ya ce ba su iya halitta daidai da kuda ba. Kuda ba za su iya kawo shi ba. Kaga ai kasawa ta gama karewa. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay, inda a ce za su buɗe buredi ko fanke, kuda ya fisgi wani abu, kila mun gano wanda kyau, ba za su iya bin shi su in ya rare, wallahi ba za su iya kwatowa ba. Allah ya ce dhufa ɗalibu mai wal matsalub, mai neman ya kasa, wanda ake nema a wurin shi ma ya mai ya kasa, ba su iyawa. Kila mun gano wannan da kyau. Shi sa Allah ya ce afaman ya khaliqu kaman la ya khaliqu.
أفمن يخلق كمن لا يخلق.
Kaman la yakhliq.
كمن لا يخلق. أفلا تعلمون.
Afala tadhakkarun.
أفلا تذكرون.
Allah ya ce afaman ya khaliqu kaman la ya khaliq, zai yi daidai da wanda yake halitta da wanda baya halitta? Wannan ya samar. Kila mun gane wannan da kyau. Wannan ya kasa, wannan kullum fitarwa yake yi, shi kuma wannan fito mashi da shi ake yi. Allah ya ce afala tazakkaruna, ba za ku wastu ba? Kila mun gane wannan da kyau. Shi sai ya ce a ciki akwai nuna girman laifinsu da Allah ya ce wa tubu ila bari'ikum, ku tuba, fa tubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga Ubangijinku. Ya ce faqtulu anfusakum, kashi kawunan. Qala Qurdabi, Qurdabi ya ce wa sahih, abin da yake ingantaccen magana, annahu qatlu ala haqiqati huna. Kila mun gani, yace kisa ne na haƙiƙa anan aka yi kisa ne. Qala Zuhri, Zuhri yace lamma qila lahum fatubu ila bariyikum faqtulu anfusakum, yayin da aka ce da su ku tuba zuwa ga ubangijin, kashe kawunan, qamu saffai, sai suka miƙe sahu biyu. Wa qatala ba'dhum ba'dha, sashin su ya kashe sashi, hatta qila lahum, har sai da aka ce kuffu, ku kame, ito ku tsaya haka nan, ku tsaya nan. Fa kana zalika shahadatul maqtul, sai ya zamo haka shaida ne ga ainihin wanda aka kashe. Wa taubatul lahai, sannan kuma tuba ne ga rayu. Ilimin gano wannan da kyau. Wakila ya ce an faɗa wa kafan labina abadul ijila saffa, wa'inda suka bautata ma ɗan maraƙi sai suka tsaya sahu ɗaya. Wa da halal labina lam ya abuduhu alaihim bisila faqtuluhu, sai wa'inda su kuma ba su bautata ma ɗan maraƙi ba, su kuma suka tsaya da takubba suka dinga fille wuyansu suna kashe su. Ƙala mun ga kila mun gane da kyau malam, kila mun fahimta. Qala Sufyan bin Uyayna, Sufyan bin Uyayna yace at-taubatu ni'matun min Allah an'ama Allah biha ala hadhihi al-umma duna ghayraha min al-umam. Yace tuba ni'ima ne ga Allah wanda Allah subhanahu ta'ala ya ni'imta wannan al'umma, duna ghayraha min al-umam, wanda ba su ba Allah bai ba su wannan ba. Wa kana taubatu bani Isra'ila al-qatl, tuban banu Isra'ila shine kisa. Su al'umman da suka gabace mu, in mutum ya shirka to an fa gama. Miji ya yi shirka to matansa ta kashe shi kawai. Mata ta yi shirka, miji ya make ta ya kashe ta, tubanta kenan. Ɗa ya yi shirka, uba ya kashe. Uba ya yi shirka, ɗa ya kashe shi. Haka suka gabata su al'umman da suka gabata, irin tubansu kenan. Su ko fitsari ne ya shafi tufa sai dai a yanki.
In ya shafi hannunka sai dai ka koke shi ya ce. Mata, Allah ya taimake ku, da kun bani da bayan ku ya ɗaye da an kawo yau, ko ba haka ba? Da yayanku ke muku fitsari. Amma ita wannan al'umma sai Allah subhanahu wataala ya yi mata ni'ima da wanda ya shirka to ya tuba. Allazina la yad'una ma Allah ilahan akhar.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Na'am.
ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة.
Yubaddiluna Allah.
أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله عزيزا وكان الله غفورا رحيما.
Ghafurar rahim. Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar, bayin Allah na ƙwarai ba sa hada Allah da wani. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Allah ya ce ba sa kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe ta, sai ta yi abin da Allah ya hana su kashe ta. Wala yaznun, sannan ba su zina. Wa man yaf'al dhalika yalqa afama, duk wanda ya aikata ɗayan cikin ukun nan to sai ya haɗu da masifa. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamati, za a ninninka masa azaba ranar tashi alƙiyama. Wa yakhludu fihi muhana, zai dawoma cikin azaba mummuna, illa man taba, sai Allah ce sai wanda ya tuba. Wa amana, ya imani, wa amila amalan salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasana, wa inna su Allah ke canza musu muyagun ayyukansu ya zama kyawawa. Kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya kasance mai gafara ne mai rahama. Wa man taba wa amila salihan, wanda ya tuba ya aikata aiki na ƙwarai, fa innahu yatubu ila Allah mataba. Nan shi yake tuba zuwa ga Allah tuban gaskiya. To na al'umma sai aka ce to shikenan tuba kawai. Kaga da shari'an nan ya kawo yau tabdija malam da fa abubuwa fa ka san tauhidi tsarkake ƙasa yake yi, shirka ɓata ƙasa ne. Wasu abubuwan da kake ganin fa sun juye sun lankwaye a ƙasa, wallahi wasu wawaye ne suka ja mana kawai, su suka ja mana saboda irin barnan ta'asan ta yi yawa. Matacce wai me zai maka? Matacce na takarda, takardan ma kai ka je ka siyo na takarda ba kawai, kuma ka jefa shi a zuciyanka fiye da Allah. Yau ma ya tashi a takarda ya koma wata, ya koma sola. Na ga wasu ma sun yi dafifi ne wa gashi a sola, ga in ya si a sola. To me zai kara maka in ya je sola? Kila mun fahimci wannan da kyau. Ba sola ba, ko aljanna, ko a aljanna ka hango shi, shiga aljanna shi bai kara maka komai. Kai ka zo ka nemi naka ne. Yanzu tsoronka da firgici ya shiga baka shiga ba, wawa me zai kara maka in ka gan shi a sola? Kuma an yi da bibi ga shan ga ya ce wallahi la hajiya ta gan shi, ta gan shi. To hajiya dan kin gan shi sai me? A'a, ba ga wani can ya ga annabi ba kuma yana wuta? Duk ke baki san haka ba hajiya, sun mai sheki wa wuya.
Kawai in ba rashin rabo ba. Abu Jahal ya ga annabi, Walid bin Mughira ya ga annabi, shi ba a sola ya gan shi ba, ido da ido. Abu Lahab ya ga annabi, Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ga annabi. Haka ne ko ba haka ne ba? Abu Talib ya ga annabi, Shaiba bin Rabi'a, Utuba bin Rabi'a duk sun ga annabi, kuma duk suna wuta. To aqidar dama an gina ta, wa man yuhibbani aw yarani fi jannatil huldi bila buhtani idh annani halifatu Tijani. Shine aqida. Haka ya faɗa da kanshi, wa man yuhibbani, duk wanda ya so ni, aw yarani, ko ya ganni, fi jannatil huldi, to yana cin aljanna na dawwama, bila buhtani, kuma ba ƙarya nake yi ba. To me ya kawo ƙarya in ba ƙaryan ba? Ya san irinmu in mun zo za mu nemi dalili, sai ce iz annani halifatu Tijjani. Abin da yasa duk wanda ya so ni ya ganni zai shiga aljanna, saboda ni halifan Tijjani ne. Gila mun fahimci wannan da kyau. Shikenan dalili. To aqida ce ake ta jefo ta, kenan ka koma ka zubar da tauhidinka akan Inyasi, ka watsar da ibada tunda dai ka so shi ka gan shi. Wallahi wasu ko sallah ba sa yi. Isa kana ganin wani abu na gitowa sai su faka sallah gefe. Duk aƙida ne take bin su. Ranar maulidi ne ba a zuhur ba la'asar. Me yasa? Saboda a ranar sun so shi sun gan shi. Daga yan aljanna ne ko ba su yi sallah ba. Gila mun gane. Ana ije kayan kiɗa ba ta sallar magariba suke yi ba, saboda sun so shi sun gan shi, fi jannatil huldi bila buhtani idza annahu halifatu Tijani, halifa ne na Tijani. Ina mai rantse maka da Allah, dawo ka shiga taitayinka, sun raba ka da Allah. To da malamai ne 'yan kasuwa. Kila mun gane, in dai za ka je wuta su karɓi kuɗi, yawa abu yayi. Kuma irin waɗannan bayanan ba za a bar su ba, za a bar su. Usul ɗin mutane ne, ana barin su shikenan. Allah ba zai ƙyale mu ba. Ba wani annabi face assignment ɗin shi tauhidi. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ubudillaha.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, haƙiƙa mun tayar mun aika ma kowace al'umma da manzo. Taken manzan, aikin manzan, an ubudullah, cewa ku bautata ma Allah, wajtanibu tagut, sannan ku nisanci dagutu, ku nisanci dagut. Wanda shine da'awan duk wani manzo. Yasa an kace ai shiru a daina irin wayannan maganganun, ofishin manzanci ne gaba ɗaya kake so a je a jawo kofan, a sa kwado, a sa kuba, a kulle, a jifa da makullin. To shikenan kuma fitina ta samu al'umma. Da ka ce a daina irin wannan maganganun, To shikenan, Ƙur'ani kake so a tattara shi, a rufe, a ninke, a faka shi gefe, domin saukar da littattafai. Allah ya saukar ne saboda tauhidi. Kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب والميزان.
Wa anzala ma'ahum kitaba liyahkuma
وأنزلنا معهم الكتاب ليحكم بين الناس فيما هم فيه فيما اختلفوا فيه.
fi ma ikhtalafu fihi. Allah ya ce kanan nasu ummatan wahida, mutane suna kan aƙida ne guda, suna kan tauhidi. Fahtalafu, sai suka saba. Allah ya zubo su akan tauhidi domin fidira ta kowa an zubo ta ne akan ta Allah. Fahtalafu, sai mutanen suka saba. Daga nan kuma sai wani ya kama bautan annabi, sai wani ya kama bautan mala'ika, wani ya shiga bautan ɗansa, wasu bautan itatuwa, wasu duwatsu, wasu kuma mutane irin su Inyasi, su suka riƙe gangam. Allah ya ce to fa ba'athallahu nabiyina mubashshirina wa munzirina, sai Allah ya tayar da annabawa masu bishara ga duk wanda ya kadaita Allah, wa munzirina, masu gargaɗi ga duk wanda ya shirka ga Allah, ce zaka shiga wutan ka mutu. Allah ya ce wa anzala ma'ahumul kitaba, sai Allah ya saukar da littafi tare da annabawan nan, tare da kowane annabi. Allah ya ce to ga littafin da zaka ji hankalin mutanenka, liyahkuma bainan nasi bi ma ikhtalafu fi, domin me? Yayi hukunci tsakanin mutane cikin abin da suka yi saɓani, ya dawo da mutane kan hanya. Da ka ce kawai ai shiru, ai shiru kawai, to kamar kana cewa ne a ninke Qur'ani a yanzu. To daga nan kuma ba wanda zai zauna lafiya. So daga duniya ta fara da haka ne, kuma wallahi da haka za ta ƙare. Shuwa malamai na musayan wuta, ai dole ne dama mana. Ai abin da zai sa a daina wannan musayan wutan, ai ga su algabta malam, adabul hilaf ne. In dai ɗaya zai karantar da ilimi, ɗaya da jahilci, ai saɓani ya samu. Abu na biyu, in ɗaya zai fahimci daidai, ɗaya ya fahimci kuskure, saɓani ya samu. Abu na uku, in ɗaya zai yi magana da ilimi, ɗaya ya yi da son zuciya, saɓani sai ya samu. Kai algabta malam, gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya ba yau ta fara ba, kuma wallahi ba ta ƙarewa sai randa aka naɗa wannan ƙasa. Gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya. In ku kana son ka ji an yi shiru, to sai dai ɗaya ya janye maɗaya. Kila mun gani, ɗaya ya janye ma ɗaya. Menene ɗaya zai janye ma ɗaya? Sai dai kafirci ya zama Allah ya janye shi a doron ƙasa, to sai a yi ta imani. Ko ya janye imani, sai a yi ta mai kafirci. Amma da gangar ya zubo su, wallabi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min.
والذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن.
Wallahu
والله بما تعملون بصير.
Allah ya ce huwa allazi khalaqakum, Allah shine wanda ya halitta ku. Faminkum kafirun wa minkum mu'min, cikin ku akwai kafirai, cikin ku akwai masu imani.
Da gangar Allah ya sako kafirci domin imani mai yayi tsada. In ga tarbelan kafiri sai ka ce kai, she ni din nawa mai tsada ne, na gode ma Allah. Kila mun gano wannan da kyau. Adduddu biduddu yadhkaru. Kana ganin tarbelan dan bid'a sai ka ce kai, lallai sunnan mai tsada ne. To amilatun nasiba yayi zufa sharkaf a abin da ba lada. Kaga yake sai ka gode ma Allah. Yayi zufa sharkaf a abin da shi da yake karantawa bai fahimce shi ba. In ka tambaye shi me ka fahimta a ciki, ka kai sai ka gode ma Allah. Ba yau ake gwagwarmaya ba. Abin da ya sa kai yanzu ka ga abin ƙurarata saboda wayoyin hannu, amma tun jiya da shekaran jiya a haka aka taso. In kuma ka ce a koma ne a haɗa kai a shiru, to za a cuci me? Za a cuci gaskiya ne. Shi kuma Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil, kar ku haɗa ƙarya da gaskiya. Wa taktumul haqqa, da an haɗa ƙarya da gaskiya, an haɗa madara da zawo, za a cuci madara. Ba zawo aka cuta ba, dama can lalatacce. Wala talbisul haqqa bil batil, ko kar ku haɗa ƙarya da gaskiya. Wa taktumul haqqa, sannan ka ɓoye gaskiya, ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Yasa ke ganin su ne kullun suke kiran a zo a haɗa kai saboda su ɓata nagartattu. Ko cikinmu muka ga kana ƙoƙarin ka zo ka haɗu da su, billahi lazi lalatacce kake. Idan ka fara lalacewa, ba haɗuwa za ka nemi ka yi da su ba, a'a, za ka ce ne su bari, kwaɓawa ne. Za ka kwaɓa ne ka ce bai da kyau, ka koma gefe ne. Shine aƙidan Annabi Ibrahim. Wa tazulukum wa ma ya abuduna ne.
وأعتزلكم وما تعبدون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Annabi Ibrahim abin da ya ce kenan da ya gama wa'azi, ya ce wa tazulukum, zan nisance ku, wa ma ta'buduna min dunillahi, da abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba. Bara'a ake yi, ba za ka ce ne ku zo mu haɗu ba. Da ka ce zo mu haɗu, to kai kanka ba mu yadda da kai ba, wallahi ba mu yadda da kai ba. Amma maya tsakanin ƙarya da gaskiya, wallahi ba za a fasa ba. Cewa malamai na musayan wuta, wallahi a haka za a ƙare. Ana buga kan mabiya, a bugagge dai ake buga kansa. Ka je makaranta ba, ai dole ka zama bugagge, aka zama ƙwallo. Amma wanda ya je makaranta ba a iya buga shi wallahi, su buga tillani. Kila mun gane wannan da kyau. Saboda haka mu gane wannan. Shi yasa kaji Sufyan bin Uyayna yana faɗi, at-taubatu ni'matun min Allah, ni'ima ne ga Allah. An amallahu biha ala hadhihi al-umma duna ghayraha min al-umam, wanda Allah ya yi ni'imta wannan al'umma da ita banda waninta. Wa kana tawbatu bani Isra'ila qatal, tuban bani Isra'ila sai ya zama kisa ne. Yace mala, ya ce fa'ida, ga wani fa'ida. Kale Imam Qurtubi, Imam Qurtubi ya faɗa rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rama, wa inna ma uqibal ladina lam ya'budu al-ijla bi qatl anfusihim. Ce ya kan fa an yi uquba ne ga wa'inda lam ya'budu al-ijla, ba su bautata ma gumaka, ba su bautata ma dan sa ba. Bi qatl anfusihim, sai aka ce to su kashe kawunansu.
Ala qawl awwal, ya ce a maganan farko, la'annahum, domin su, lam yughayyiru munkara hina abadu. Su wa'inda ba su yi bautan ba, su aka ce suka shi kansu, domin ba su canza munkari ba, ba su yi amru bil ma'ruf ba. Kila mun gane, lam yughayyirul munkar hina abadu, ko yayin da ake bautan dan maraki din ba su hana ba. Wa inna ma a tazulu su tazulu sun koma baya ne, ba ruwan. Wa kana alwajibu alaihim an yuqatilu ko man abaduhu, ya ce sai zama wajibi ne a kansu an yuqatilu man abaduhu, duk wanda ya bautata ma dan maraki to ya kashe su. Wa hadhihi sunnatullahi fi ibadi, wannan shine sunnan Allah a doron kasa. Idza fashal munkar, idan munkar ya watsu, walam yughayyiru, sai ya zama cewa ba a canza shi ba, uqibal, ya ce uqibal jami, to Allah zai kawo uquba na gamammiya. Inda zaka ga shirka kai shiru, to azaban in ta zo hakkai. Za ga ana bid'a kai shiru, hakkai. Ilimin gane, dan sai ta cinye 'ya'yanka, ya kai ta bi ka gani. To inda suke ganin barnan sai shiru, sai ga ta cinye 'ya'yansu. Haka ne ko ba haka ne ba? Ta cinye 'yan uwansu, saboda hukuban za ta zo gaba ɗaya ne har kai sai ta tafi da kai. Ilimin gane wannan da kyau, sai a yi hukuba na gaba ɗaya. Malai ce kulti na ce wa fi hadithi sharif, samu cikin hadithi ingantacce, innan nasa, lalle mutane, idza ra'au zalimus, idan suka ga zalunci, idan suka ga zalunci, falam ya'khudhu ala yadayhi, ko ya ce innan nasa, lalle mutane, idza ra'au zalim, in suka ga azzalim, falam ya'khudhu ala yadayhi, ba su kame hannunsa ba. Manzo Allah ya ce ushaku an yu'ammimuhumullahu bi iqabihi min indi, ina jin musu tsoron kar Allah ya game azaba, ya game su da azaba daga wajen shi. Inda ya ga azzalimi zai yi zalunci a zira mashi ido, to sai ta ci gidan kowa. Mutanen da dan suka ga banna su kwaba, ai duk sun tsira. Na yanzu nan suka gani akan shiru ana tsoro, ga nan tana sanda, tana ɗaukan ɗaya bayan ɗaya. Ƙila mun gane wannan da kyau. Wannan ita ce ya ce kuma ka duba sannan Abi Dawuda za a ga wannan hadisi 3634. Kun gane wannan da kyau ko? Mala ya ce ahi habib, ya kai ɗan uwa masoyi, wala allaka bi hadha takunu qad adrakta sababu wasiyatu Luqman liwalidayhi. Yace ya kai ɗan uwa masoyi, me yiwa kai bi hadha takunu, ko ya ce da wannan takunu qad adrakta sababu wasiyatu Luqman, zai kasance ka riski dalilin da yasa Luqman al-Hakim yake maɗansa wasiya. Yace ya bunayya aqimi salata.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك.
wasbir. Inna dhalika min azmi al-umur.
إن ذلك لمن إن ذلك من عزم الأمور.
Yace ya bunayya, ya kai dan dana, aqimi salata, ka tsaye da sallah, wa amur bil ma'ruf, ko ya ce kai umarni da aiki mai kyau. Wa amur bil ma'ruf, kai umarni da aiki mai kyau. Wa naha anil munkar, kai hani bar mummuna aiki. Iyaye, ku rinka ma 'ya'yanku wannan wasiya. Kai gurin ɗanka ya zamo jakadan Allah. Wallahi kai gurin wannan shine duk wani ɗaukaka ta ƙure a nan. Ita ce maganin farin jini. Cingina shi ya koma zuwa ga kira a tabarkin Allah.
'Ya'yayenmu na fin ƙarfinmu ne saboda damuwarmu su nemo mana duniya. Ita kuma duniya ba ta da gaba. Ba mu sha'awan su bi Allah, ba mu sha'awa. Don abin da ya rage mana ma to faɗa da su muke yi. Kun san ba na daina faɗi, ni faɗa nake. Gida mun gane wannan da kyau. Bin da yake kai mu baya kenan. Kai ba wanda kake jin haushi sai malami. Ba wanda in ya sa hula ba ka iya bacci sai malam. In ya sa riga a yi maka ƙarin ruwa. Ilimin gane wannan da kyau. Da ka gan shi da wani haske sai cikinka ya juya, ba ka shiga bala'i. Ko ba haka bane ba? Wai dan mene? Allah gafata malam, ai ba din irin waɗannan activities din ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda ya fi kusa da samun duniya wallahi sai malami. Ilimin gane wannan da kyau. Ba wanda ya fi kusa a baje neman kuɗin, wallahi baka nuna mana komai. To wasu activities na irin waɗannan wallahi su suka riƙe mu a wani abu. Kuma ko a haka ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ga wani abin da kake jin zaka iya ka kai gare shi wanda a rayuwa Allah bai sa mun kai gare shi ba, ba shi wallahi, ba shi. Kun fahimci wannan da kyau? Isa kullum na kan faɗa, in Allah ya yi ka almajiri to ka riƙe mutuncinka. Ɗan abin da kake samu ka gayyato ƙana'a. Alƙana'atu kanzun, taska ne, ka huta. Abin da kake da shi ka gode ma Allah, ka kalli wani Allah bai bashi ba. Kila mun gane wannan da kyau. In ka tsinci kanka ka huta, amma idan ba haka ba to za ka sha wahala, za ka sha wahala. Saboda Lukman yana ma ɗansa wasiya, ya ce aqimi salata wa amur bil ma'ruf, kai umarni da aiki mai kyau, wa naha anil munkar, kai hani barin mummunan aiki, wasbir ala ma asabaka, kai haƙuri akan abin da zai same ka. Yayi ta hanya ce wanda yadda ba a raba hanta da jini, haka ba a raba hanyar da kyarata. Kyarata, in dai zaka ce shirka ba kyau, tauhidi za a yi, bid'a ba kyau, sunna za a yi, an gama. Tun mushrikai idan suna kanka, in suka ganka jikinsu yana rawa. Ilimin gano wannan da kyau. To yan bid'a ido na kanka, suna ganin ka hankalinsu zai tashi, saboda sun game sun ga maciyinsu. Ilimin fahimci wannan da kyau. Domin ba wanda ya zai kawo musu matsala sai kai. Za su haɗu ne su 10, su yi so 10, kana harbi ɗaya ka gama da su. Isa da malami ya yi shiru ya zama mafakan maɓannata ne. Allah ya tsine mai albarka. Ya akwai tsinannun malaman, muna kallon su kullum, komai nasu tambarewa yake, komawa ba yake. Su dai su karantar da fiqh, ba tauhidi, ba tauhidi. Haƙƙin Allah to yayi sallan ta ina? To kai fiqhun ma baka fahimta ba. Awwal ma yajibu al mukallafi me tasihu imani. Ka kira sallah, kowa ya zo masallaci, wani duwawun shi da kashi, wani rigan shi kashi.
Wani a inda ya zo ya zauna kashi. To a yi sallah ina? A bauta mawa, ai mawa sallah. Ba an rusa shuruɗin sihhati salat, ba siha, ba kamala, duk ba su. Wai kai to a zo dai a tafi, a zo a tafi. Yau ta kai mu a masallatayyan mu fa, wai malami zai zo karatu yana ba shi a kariya. Ha aka mu labari ya ce ba za a ce ma 'yan shi'a kafirai ba, taimakon addini ma suke yi a masallatayyan mu fa. A fa masallacin mu fa, a masallacin mu. Lalacewa ya kai lalacewa wallahi. Kuma irin wannan ne tun farko an tsara abin kawai a kallon wani ba Allah ba. Irin waɗannan masallatayya din nagartanka za ga ana ture ka, wanda ba za ka bi son zuciya ba. Sai yaya duk wanda kaga an jefa shi to 'yan fatin ya ga an zuba limamai 10, wai kadai kai ka shigo. Wallahi malam, daga ba wane wane, in ba wane wane, in ba wane wane, an zuba 10 duka sai kaga 'yan fati da. Wayyo algafta malam, tauhidi ke riƙe mutane, ba rankin ɗin mutane ba. Mutum bai riƙe mutum, Allah ke riƙe mutane. Allah ke riƙe mutane. Tasirin wurin nan da hasken wurin nan wallahi tauhidi ne. Na kan faɗa, ba wani malami wallahi da zai zo wurin nan ya faɗi wani abin da wallahi kafin ya zo tuni an faɗa, tuni an horar da wajen ne. Malamai na ƙasa sun zo wajen nan, na jihohi sun zo wajen nan, na local government sun zo wajen nan. Duk abin da za ka zo ka faɗa an riga an horar da wajen. Shi sa ga wajen yi haske ko ina a je da guntun son zuciya, amma wallahi ba wanda nan. In kowa ya yi shiru ko ka san ba na shiru, in ka ji ne shiru ina kabari. Kila mun gane wannan da kyau. Kana shigo mana da bid'a sai mun kore ka, kana shigo mana da wata shirka wallahi sai mun kore ka. Kisa maza ga duk wani lage-lage baya zuwa nan. Ce ina kila mun gane wannan da kyau, saboda nan Allah ne ake da daman faɗin shi. In dai bai samu wurin zama ba, ba wanda zai zauna. Jama'an gane wannan da kyau. Ce zalikum khairun lakum inda barikum, yin haka shi bai alheri gare ku a wurin Ubangijinku. Ay radakum bi hukumillahi, yaddan ku Allah zai mana yaddan ku da hukuncin Allah. Wa nuzulukum inda amrihi, sannan kuma da ainihin saukanku da kuka yi wurin Ubangijinku. Kun gane wannan da kyau ko? Khairun lakum inda khaliqil azim, shine fi alkhairi a wurin mahalicci mai girma. Fataba alaikum, Allah ya karɓi tubanku, qabla tawbatukum, kafin tubanku. Innahu huwa tawwabur rahim, shi ya kasance mai karɓan tuba ne mai rahama. Ay azimul maghfira, shi mai girman gafara ne, wasi'u tauba, sannan mai yalwan tuba ne. Sai kuma ya ce:
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Sai ya ce:
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Da zama wannan ayin sai ka ije mana ita, sai in Allah ya kai mu muna da rayuwa sati mai zuwa sai mu dora. Da fatan Allah shi mana jagora ina makanta da Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.